Taɓa mutuncin wani musulmi. Mun karanta wannan aya ta cikin Suratul Hujurat da Allah Subhanahu wa ta'ala ya dunkule waɗansu ababa uku, ya ja kunnen waɗanda suka yi imani a kansu. Abu na farko, ijtanibu kafiran min zan. Allah ya ce ku nisanci yawan mummunan zato wa mutane. Kaga ɗan uwanka, ka zaci mummunan abu a kansa abu kaza, ka zaci mummunan abu a kansa kaza, ka zaci mummunan abu a kansa kaza. Allah ya ce ijtanibu kathiran min zanni, ku nisanci da yawa na daga cikin zace-zace. Allah ya ce inna ba'd zanni ismun, sashin waɗannan munanan zato da kuke ma bayin Allah, Allah ya ce sabon Allah ne, halaka ce a kanku. Allah sai ya ce wala tajassasu, kar ku dinga bin diddigin sirrin mutane domin ku gano laifuffukansu. Wala yaktab ba'dukum ba'dan, kar sashinku ya dinga gibar sashi. Wannan ya zauna yana juyawa a fara gulmansa, wannan yana zama yana wucewa a fara gibarsa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ya ma'ashara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al-iman qalba, ya ku waɗanda suka yi imani a baki amma imanin bai shiga zuciyarsu ba, la taktabul muslimin. Annabi ya ce kar ku yi gibar musulmai, ma'ana ku daina gulman musulmai, kar ku dinga gulman 'yan uwanku musulmai. Wala tattabi auratihim, kar ku dinga bin diddiginsu kuna so ku gano laifuffukansu. Wannan al'amari na gulma, kar ka ɗauka wai a tasha ne kaɗai da cikin mata abin ya taƙaita. Yanzu da yawa har majalisan ilimi za ka samu ana gibar waɗansu ɗaliban ilimi. Wajen karatu ake koyarwa, amma sai ka samu in an zauna na da wahala a tashi ba a ɗauko ko wani malami ko wani ɗalibin ilimi an yi gibarsa ko wani mutum wadda baya alaƙa da su. Jama'a mun fahimta? Da yawa da yawa ɗaliban ilimi sun faɗa cikin al'amarin gulma. Da yawa ɗaliban ilimi sun faɗa cikin al'amarin giba. Kaga waje karatu ake karantaswa amma ana gulma a wannan wajen. Wani majalisin Alƙur'ani ake karantaswa amma ana gulma a wannan wajen. Wajibi ne dukkan musulmi ya yi aiki da Alƙur'ani da sunna. Abin da ya karanta ya yi aiki da shi. Yana daga cikin abin da manzo.